To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan da bai Universal Baby Nice gida gida, kuma gani nan Allah ya ƙara dawo da mu a cikin labarin bazawara ta ɗan salo, bazawara mai kotu, bazawara mai kes kala kala. To a shirin da ya gabata jiya kun ji yadda muka wanye cikin yanayi mara daɗi, wanda hakan ya sa muka kasa ma ƙarasa 'yan takaitattun lokutan namu, wanda yanzu insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Idan ba zan manta ba, a shirin da ya gabata kin gaya mana yadda ake ciki a kotu da kuma abubuwan da aka fara tuhumar ki da shi mai shari'a ko a lokacin. To sai mu ce a lokacin da aka tuhume ki da waɗannan abubuwan, me ya ci gaba da faruwa?
To da mai shari'a dai ya ji abin da yake faruwa, na gaya mai, na ce kaji kaji, na bashi labarin duk abin da ya faru. Ya jinjina al'amarin, ya ce to shi kenan ba komai. Yanzu shi ya ba da ni a hannun beli, sai ya yi bincike. Nan fa lauyan nasu, wannan lauyan da na ce muke na bibiyar, sai ce wai ai wacce ta aikata wannan mummunan ta'addanci a rubuce jami'an tsaro suka kawo, sai dai in za a kai ni a ajiye ni a gidan ajiya da gyaran hali. Ranan da ya ɗiba in ta zo a wannan, shi kuma ya ce shi kuma bai ma yadda da wannan gaba ɗaya abin ba. Ya ce jami'an tsaron wace irin gidoga ce tasu ba mu sani ba. Ya ce to shi dai kuma yanzu ya ba da ni in kawai in yi waya in zo da wanda zai tsaya min a sa ni a hannun beli kawai. Kotun ma sai ta tashi a lokacin, shi ma sai aka fusata shi.
Ya fita.
Eh, sai ya tashi ya tafi kawai, shari'a sai ta tashi. Aka ce to in nemo wanda zai tsaya min, na rasa wanda zai tsaya min. Na nemo yan uwana, suka ce ɗayan yayan ya ce shi ba zai fasa neman abincin shi dan ni ba. Rigima ce ta aure, ta kici ta kicin ya an ce in zubar da 'ya'ya in kama gabana, na kini na ga zan iya, na rasa yadda zan yi. Daga ƙarshe dai wannan limamin unguwa shi ya zo ya tsaya mani, ya zauna ya ba su labarin abin da ya faru. Ma'aikatan suka ce to shikenan, ranar shari'a kai dai yanzu ka karɓe ta beli. Nan ma shi ma sai da ya ba su 10,000. Muka zo aka karɓe ni beli muka tafi. Nan ta dawo unguwa kuma inda nake nan ya zame mata abin terere. Ita kuma waccan mata mai gida ya mata waya cewa to babu wance, ni fa matan nan sun ƙara komawa kotu da tsohon mijinta, yanzu ni ne aure ma bana gidan, na sake ta, da tsakaninki ne ke da ita. Ita kuma sai ta yi wankan tsarki, daman mutuncin shi take gani, ai na taɓa cutar ta a baya, na ce na kai mata kuɗi ban kai mata ba, sai na fita daga wannan gida. To kuma ina nan fa akan wannan, kin ga sai ran da tunda an ba da ni a hannun beli, sai ran da na zo, sai ran za a zauna kotu, sai ranan da ranan ta zo. Kafin ranan ta zo kuma ya ƙara zuwa ya ɗago wannan shari'ar ta neman haƙƙin kuɗinsa na gida, an kuma dawo da ita, dama akan yayi tafiya ne an ajiye ta shekara guda. Eh, sai ya ƙara dawo da ita baya. Ita ma kuma sai ta kuma komawa wannan inda alƙalin mai shari'a ya mata dole akan cewa sai an mana sulhu. Ta je ta ce to a nan kotun aka yi mana takardar maslaha, aka yi mata dole, aka cuce ta, gashi na ƙara koma mata gida. To eh, ita ma ta na ƙara koma mata gida. Sai na ce to shikenan, kin ga gashi ga saki, ga mai gida ta zo ta ce ita ma a ran da ta ji zancen ta ce ba za ta bari ta kwana ba, ranan za ta zan bar mata gida. Ga kuma wani sabon sammaci har guda biyu, ɗaya da safe ɗaya da yamma.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
An kawo mana. Na ce to shikenan. Haka dai na fito ina ta kuka, na fito makociyata tana ta tuna ina ya Ubangiji mene maka, idan laifi ne maka Allah ka yafe min, ni bai ka ce. Ina dai ta dai haba tana karki fita daga musulunci, karki gaya Ubangiji wani abu, Allah yana sane da ke, Allah yana tare da ke, Allah yana sane da ke, Allah yana tare da ke. In yi haƙuri. Na ce mata to ke zuwa birani da shi. Ta babbana haƙuri a haka. Na ce mata to shikenan. Ta ce ki ban komai a sannu, ta ce Allah baya taɓa tozarta bawa. Allah ne ya halicce ki kuma ya san zaki iya, ki karfafi zuciyarki. Ta yi mamman ne nasiha. Na ce to shikenan, na haƙura. Wallahi anta Asma'u, wannan kotu sai ta so ta zama man ma alkhairi da aka kai ni. Muka je wannan kotu, daga ƙarshe mai shari'a kansa ya ba da umarnin a kira ni. Aka kira, ce ba ranar ne ranar shari'a ta ba, ni har na saddaka ma na tafi ba zan da ba, na tafi da 'ya'yana. Ya zo ya tsara min, ya ce idan aka zo shari'a ki ce kaza, ki ce kaza, ki ce kaza, ki ce kaza, ki ɗaga hannu ki ce kina da buƙatan magana, ni zan baki dama, kuma ki je guri kaza ki nemi lauyoyi na gwamnati. Ya ɗauki alkhairi ma ya bani, ya ce ku hau mota ku tafi da 'ya'yan nan.
Na kada ‘ya'yana na tafi. Ranar da muka zo, suka zo da lauyoyinsu, suna tana ta wani faɗa mutane da inda ta ga mata ta zauna ne da aka zo kashewa ne da aka yunkurin kashe ni. Shi kuma sai ya zagayo bayana, ina zaune a bakin bishiya, yake cewa ya rantse da Allah idan ban tafi kurkuku ba in bai daure ni ba. Ya ce shi in ce in canja mai suna ba shi ba ne. Ya gama dai ikirarinsa da waye, na san da ni yake a cikin matan da muke zaune. Na yi shiru na rabu da shi.
Shi mijin nata.
Shi mijin nata.
Mm, baban yaran nata.
Sai da muka shiga shari'a sai kuma suka ga abu ya juya.
To.
Muna shiga aka ce a ina aka tsaya, aka tashi aka gabatar da inda muka tsaya, an sa ni a hannun beli, kuma yanzu ga abubuwa aka ƙara karanta min tuhumar da ake min da shi.
Mm.
Na ƙara bayani abin nan da mai shari'a ya gaggaya min, na ɗaga hannu ya kuma bani dama kamar yadda ya tsara mini na faɗa.
Mm.
Sai shi kuma ya dinga bin su da tambayoyi, ya dinga bin su da tambayoyi, ya dinga bin su da tambayoyi.
Har aka dawo kan zancen.
Har aka dawo kan zancen, har ya kama su ma reshe yake neman juyewa da mujiya.
Da mujiya.
Wallahi ga miki sai nan ma aka ɗaga wannan kes a rana aka kuma ba da wata rana. Ranan da muka dawo ta biyu kenan wata aka bakin ga zama na biyu kenan.
Mm.
An yi na farko hannun beli, na biyu kuma yanzu ga yanda ya tsara min na faɗa. Sai shi ma ya ce an ya samu umarni daga sama an ce ya ba da wannan kes ɗin transfer, ba zai iya ba.
Ha, an ƙara ɗauke shi daga wannan kotu.
An ƙara ɗauke shi daga wannan kotu.
Eh, wato ai transfer zuwa wata kotu.
Kuma a take a gaban jama'a ya faɗa, ya ce kuma in yi haƙuri. Ya ce ina tare mai gaskiya, Allah ya fidda mai gaskiya.
Mm.
Duk yan kallo da yan shari'a aka ce amin, aka rubuta transfer aka tafi.
Mm.
Na ce to ba na tafi ba, babu wannan makociya tawa. Ni ba ita nake ƙara ba, ku ta samin ƙeyarta a gaba, ba ita nake ƙara ba, a tafi. Na ce to kawai sai wani lauya shi kuma ya tashi a gurin.
Mm.
Sai ya ce shi kuma ya tsaya mini.
To.
Sai na ce to shi kenan. Ya ce shi zai min saboda Allah. Na ce to, aka kaɗa hada wannan lauya da na samu.
Mm.
Da mutane guda biyu wanda ban san su ba a gurin na haɗu da su, su ma suka ba a Daidaita Sahu aka bi. A cikin mutane guda biyun nan ɗaya shine ya tsaya min.
Mm.
Akan tunda kin ga ban tafi da makociya ba sai ƴaƴana, ban tafi da kowa ba, kuma ba za a ban wata ranar ba, an ce yau za a ɗauke kes ɗin.
Mm. Mm.
Ni kuma ba a sanar da ni ba in zo da ita. To sai aka kaɗa muka tafi, wayannan mutane guda biyu matasa ne guda biyu, su ma suka bi mu.
Mm. Mm.
Idan muka je can sai ɗaya ce shi zai tsaya min akan nan ma inda za a kai mun a tuhume ni a ba da ni a hannun beli. Ashe abin da suke so in duk inda aka karanta mai shari'a wannan a ka'idan abin da ake caji na a kai, sai dai a je a rufe ni duk ranar shari'a a zo da ni, an yi shari'a a mai da ni, a riƙa zuwa da ni.
Mm. Mm. A riƙa zuwa da ke a mai da ke.
A haka aka shirya.
Mm.
To da muka je wa'annan mutanen ban san su ba, ba su sani ba, sai aka ce to ba za a ba su beli na ba.
Mm.
Saboda an zo an musu tambayoyi a can sun ce sun sani, ni kuma da aka zo sai na ce ban san su ba, yanzu suka biyo ni dan ban sani ba.
Gaskiya ka a zo a yi baki biyu gaskiya.
Ba zan zo in yi ƙarya ba. Shine sai aka ce to shi ɗayan ya faɗi ya ba da ID card ɗinsa ya faɗa, aka haɗa shi da wani shi ma da aka je gaban mai shari'an wancan na sabuwar kotu sai ce a je a rufe ni a sel.
Subhanallah. Mm.
Yaya za mu yi?
Ha.
Aka je aka saka ni a sel. Da aka zo aka shiga aka fita, shi wannan da suka biyo ni guda biyun, ɗaya daga ciki ya zo a matsayin shi ɗan uwana zai karɓe ni.
Mm.
Ni kuma sai aka zagaya, kin ga tunda ina sel ban san me ya faɗa a gaban mai shari'a ba.
Kai.
Ni kuma sai ban ce, na ce ba ƴan uwana ba ne.
Wayyo Allah na.
Sai na ce amma biyo ni suka yi daga kotun da aka kawo ni nan. Sai aka ce to ai shi kuma ya ce kaza kaza kaza. To yanzu kin ga tunda ya ce kaza muna zuwa. Sai suka je suka kira shi, sai ya tsaya a bakin sel yake ta kin ji kin ji kin ji abin da na ce baiwa Allah zan taimaka miki. Sai na ce to shi kenan. Sai aka je aka gaya mai shari'a, sai ya ce to a haɗa shi da wani mutum ɗaya a je a gano gidan shi, ya yadda zai ba da wannan belin. A da farko da mai shari'a ya ce ba zai ba da beli na ba.
Mm.
Abin da ya karanta haka a gaba.
Ha.
Dan haka shi ba zai ba da beli na ba, dole sai ya rufe ni. Kuma lokacin tashin shi yayi.
Mm. Mm.
To shi wannan mutumin da zai tsaya min ya san wani mutum a babbar kotu can wajen alƙalin alƙalai.
Tafa. Mm. Sama sama dai.
Sai sama can sama ɗin, sai shi ma ya kira sama, sai aka zo aka haɗa mai shari'a da waccan saman.
Mm. Sama da sama kenan.
Aka ba sama da sama, sai aka ba mai shari'a waya. Mai shari'a shi kuma sai aka ba shi umarni, sai ce aje a fito da ni kawai, mutumin ya tsaya man ya tafi. Sai ya je ya buga motar shi ya tafi. Sai aka zo aka fitar da ni, aka je aka yi rubuce rubuce, shi mutumin aka je aka gano gidan shi da ID card ɗinsa da komai ya bayar. Aka je da mutum aka dawo. Nan ma aka ce kuɗin beli, ga mai shari'a ya fita. Su kuma ma'aikatan gurin suka ce ba za su ba da belin ba, ga fa an ba da umarnin a ba sai an biya su.
Mm.
Nan ma makociyata ta ba da 10,000. Muka kama hanya muka tafi, saboda mun zo kotun babu ita.
Mm. Mm.
Daga baya ne da abin ya abu a bakin sel din na roƙi wani ya ban waya, har da ce number ta daman ne a kaina.
Mm.
Na ba da number na kuma gaya mata mun zo fa kes ɗin nan, an mana transfer, ga halin da ake ciki, har wasu mutane guda biyu ban san su ba sun bi ni.
Ga halin da ake sun tsaya.
Wani lauya ma ya bi ni, amma an ce lauya baya beli.
Mm.
Sai na ce ita ma ta zo, ta ce tana wani gidan suna, amma ta yanke abin da take ta zo gurin. Ta roƙo ma kuɗi, ta ce ba za ta iya zuwa gurin ba kuɗi ba. Da ta zo ko sai da ta ba da 10,000.
Mm.
Muka fi gida bayan sallan Magariba. Da muka je ranar shari'a muka dawo muka zo muka tsaya gaban mai shari'a. Aka karanta min tuhuma ta, nan ma na musa, na ce ni ban aikata ba. Saboda abin da ya faru shi nake faɗa. Nan ma na ƙara ba wannan sabon mai shari'an labarin abin da ya faru. Sai Allah ya ɗora ni akan shi, shi ma ya tsaya ya saurare ni ya ji abin da yake faru. Ya dawo kansu su ma yake musu tambayoyi. Sai mai shari'a ya tuhume ni ya ce kin ji irin tuhumar da ake miki, kin aikata? Na ce ban aikata ba. To meye na sani? Sai na bashi labarin duk abin da ya faru da wannan gidogar da wan mijin yamin da komai da komai.
Da abubuwan
Eh, duk abubuwan sai wannan da aka aika aka ce wan mijin zan iya zuwa da shi, sai na ba da tabbacin zan iya zuwa da shi tunda na san ya je can gurin jami'an tsaro, nan ma ai zai zo. Da ya tashi da aka ce to an ba mu wata ranar mu tafi, sai ta so ita kuma ta ɗan yi hayaniya a gurin ita, dan me za a bar ni in tafi gida? Ai ita a je a rufe ni, ita ta tafi gida. Haka dai aka ɗan yi hatsaniya da ita, ake cewa ta mai da hankalinta ta san a inda take. Muka fito muka tafi. Washe gari na je gidan shi nake gaya mai, sai cewa shi gaskiya ya fita daga cikin al'amarinmu tunda ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi karewa, shi ba ruwan shi, kar a sake neman shi. Ni kwa sai na zagayo ranan ma da ranan dawowa mai beba na zo na gaya wa mai shari'a, na ce kaji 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 abin da ya ce. Nan ma mai shari'an nan ya bani dama a cikin ɗakin nan nasu na hutawa na zayyane mai duk abin da ya faru. Sai ce min to shi kenan zai sa a mishi bincike in je kafin ranar da za mu dawo shari'a. Idan har na tabbatar da abubuwan nan da na gaya mai ya bincika ya ji daidai ne, ya ce shi ya san yadda zai yi da su. Ya ce sai reshe ya juye da mujiya. Idan kuma abubuwan nan da na gaya mai ya sa aka mishi bincike ya tarar da akasin abin da na faɗa, ya ce to wallahi ni ma na shiga uku. Na ce na yadda na amince. Muka yi haka da shi, kin ga ba sa nan tunda ba ranar kes ɗin ba ne. Ya ce to shi kenan in tafi. Ranar kes na dawo. Kin ga na dawo ne akan niyyar in je in ji mai shari'a binciken da yi mai sakamako. In na ji ni ce da gaskiya, na san cewa bincike ya yi daidai. In kuma na ji akasin haka, kin ga na san inda aka faɗa binciken, watakila dai ban sanya aka yi ba. Na ce to shikenan. Ranar shari'a kwa muna dawowa muka zo, ta zo tana ta dama ita haka take, muna zuwa kun ga wajen da ta yi yunkurin kisa ka za ta yi ta ɓatanci. Muna zuwa aka kirawo kes ɗin, tana ta gaya wa mutane har ta tafi da mutanen fa da wai su zo su tsaya su ga tafiya da ni kurkuku. Muna zuwa ku aka kirawo kes, aka karanta inda aka tsaya. Mai shari'a ya yi min tambaya ya ce kin ji an karanta? Na ce iya. Ce a ina aka tsaya? A wacan gaban ya aka karanta mishi. Sai ta daga hannu akan tana da buƙatar za ta yi bayani. Tana ta daga hannu dai bai saurare ta ba. Sai da ya gama abin da yake gama rubuce-rubucensa sai ya dawo kanta. Sai ce me take so? Ta ce eh daman ya mai shari'a abin da nake so in ce maka, an taba mana sulhu da ita a wata kotu, ta taba zuwa gidan, yanzu haka tana da miji, tana da 'ya'ya, ciki ne ma da ita, mijin nata ma ya sake ta jiya, yayi waye a police station. Ya ce shi duk bai tambaye ta wani labari ba. Wannan kes ɗin da yake gaban shi.
Shi ne tana da magana.
An ce ina da na an yi yunkurin kisa kan me suka yi na yunkurin kisa, ya karanta amma ta bashi labarin abin da ya faru. Kawai ina zaune suka shigo gidana suka rufe ni da duka, suka yi ta duka na, suka kina da shaidu? Sai ta ce eh tana da shaidu. Ya ce to ya daga kes din zuwa rana kaza ta zo mishi da shaida.
Ta.
Muka tafi, muna tafiya in gaya miki kafin ranar ta dawo sai ta je ta samu wani, ina matan nan da na taba gaya miki makota wanda ta haɗa kai da su tun kan ya aure ta ake kawo ta unguwar.
Na gane, wanda ke zuwa unguwar.
Sai ta samu mijin ɗaya daga ciki. Sai take gaya mishi cewa za ta taimake shi don yana fama da rayuwa, za ta ba shi kayan abinci, ita 'yar kasuwa ce, ita mai kuɗi ce. Za ta ba shi kuɗi, za ta yi mishi kaza, ya zo ya mata shaida ga abin da zai ci. Da ita da mijin nata baban yaran na suka je suka ɗauko shi a matsayin mai shaida Eh, akan ya zo ya.
Shaidan zar.
To ni kuma sai hankali na ya kwanta saboda ya gaya min mai shari'a cewa ya san ta inda zai fitar da ni ya wanke ni a wannan kes ɗin, ya juya kes ɗin gare shi ma na ɓata min suna da wannan tuhuma su su biya ni diya.
Na gane.
To shine sai aka zo ranan ni kuma in sai na je na dan samu kwanciyar hankali, tunda in dai wanda za a kawo shaidar shari'ar musulunci, kotun musulunci, ya san kanshi ba zai zo ya faɗi abin da ba a yi ba.
Ƙarya ba, gaskiya.
Ni kuma abin da aka ce na ake tuhuma ta, na shiga gidanta da mata, na dake ta, na ci zarafinta, na sumar da ita, makota su suka shiga suka ƙwace ta suka yayyafa mata ruwa. To kin ga tunda ba a yi haka ba, ba wanda zai zo ya ce an yi haka ko?
Gaskiya.
Sai na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ina nan cikin nutsuwan na ranar zuwa shari'a, na zo ma da ƙarfin gwiwata da makociyata da 'ya'yana. Muka zo da wannan lauyan da ya ce na ce miki na same shi a kotu.
Haka.
Muna zuwa sai ya ce to tun da haka ne yanzu gashi nan ta zo da shaida. Ina ta zuba ido, ana zuwa aka ce a kira shaida, ba sai na ga mijin wannan makociyan nan ba, na san shi ya san ni.
Yana shigowa ku kotu ta ce kai ne shaida? Eh. Me sunanka? Ya faɗa. Me addinin ka? Ya faɗa. A wani gari kake? Ya faɗa. Me yaran ka? Duk ya faɗa. Sai aka ce to a karanta mishi wannan tuhuma, wannan zai a karanta mishi alkawari zai yi ko rantsuwa.
Ta.
Aka ce za a rataya maka alkur'ani, za ka rantse da girman Allah abin da za ka yi shaida a kai gaskiya ne. Idan ƙarya kake, Allah ya ƙur'ani ya cika ya lalata gabanka da bayanka.
Inna lillahi wa inna.
Tun daga nan sai ce shi ba zai yi rantsuwa ba. Sai mai shari'a aka ce a to ai ko dole sai ka yi rantsuwa. Sai ce shi ba zai yi rantsuwa. Aka ce to ai akwai wata hanyar, za ka yi alkawari. Sai ya ce zai yi alkawari amma ba zai rantsuwa ba. Sai aka ce to ya yi alkawari. Sai aka kirawo sunan ɗaya daga cikin ma'aikata na kusa da mai shari'a.
To fa.
Ya tashi ya karanta mai alkawari. Aka tashi sai ake karanta mai ni wane, ya maimaita, ni wane musulmi ɗan gari kaza ɗan unguwa kaza, duk in aka faɗa yana maimaitawa. Na yi alkawari, shi ma ya faɗa ya yi alkawari. Idan abin da zan yi shaida a kai gaskiya ne, aka ce ya maimaita, to Ubangiji ya yafe min zunubaina, ya yi mana albarka da zuri'ata, ya biya min bukatuna. Ya maimaita. Idan kuma abin da zan yi shaida a kai ba gaskiya ba ne ba, Allah ya lalata ni, Ƙur'ani ya ci ni, Allah ya ɗora min musiba da bala'in da ba zan iya ba a rayuwata.
Subhanallah. Ai ko gaskiya ne wannan.
Aka karanta mishi yadda ake faɗa, kotun tana amsawa, mutane ana ta Duk ya faɗi haka.
Har wannan ɗin ya amsa? Inna lillahi wa inna.
Sai aka ce ya gama, tun yana faɗa ɗin sai ya dinga rawar hannu, ya dinga rawar jiki, ya dinga rawar jiki. Yana gama aka ce to bismillah, faɗa abin da ka sani. Sai ce shi dai gaskiya har ga Allah abin da ya sani. Aka ce wace ce wannan? Ya ce ya santa. Wace ce wannan? Ya santa. Ya kuke da ita? Wannan da tsohuwar matar wannan ce. To shine yanzu da ya sake ta bata gidan, shi kuma wannan yake aurenta, ita ce matarsa ta yanzu. Su aka zo shaida, wannan na zo shaida, su ka zo shaida. Eh, aka ce to bismillah fara. Sai ce shi har ga Allah yana neman kotu da taimai afuwa. Shi yanzu a taimake shi ma a sallame shi ya tafi, saboda shi dai zuwa suka yi suka bashi labarin nan, kuma akan ya zo ya mishi wannan shaidar.
Bai san ma komai ba.
Eh, bai san komai ba shi wallahi. Amma har gida suka kira shi ga abin da suke so zai yi. To sai ya ɓoye bai faɗa za su ban kaza za su ban faza ba. Sai aka ce to suka gaya maka, kai yanzu ka yadda za ka yi shaida ne? Ce to shi dai iya abin da ya sani kina abin da zai iya shaida kawai. An kirawo shi an ce mai ga abin da ake so ya zo ya faɗa. Sai aka ce to shi bai zama shaida ba, an kori shaida shi, kuma yewa kansa kiyamar laini, ya faɗi gaskiya. In haka ya tafi. Sai kuma shari'a, mai shari'a kuma wayoyowa, to ke kin ji shaidan ki ya ce ku kuka je kuka shirya mai abin da zai zo ya shaida akai.
A gaban mutane.
Kotu kuma ba ta karɓar shaidar zir. Da yayi da ya lalace. To da ya ƙi ya rufa kan asiri. Kina da wata shaidar?
Ta.
Sai ta ce eh, tana da wasu shaidar. Sai ta kama hanya, sai aka ƙara ba da wata ranar da za ta zo da shaidu na biyu. Sai aka rubuta a rekod cewa kotu ta kori shaida na ɗaya, amma masu da'awa haƙi suna cewa suna da shaidu na biyu, za mu ji shaidu na biyu.
Za a zo da su.
Aka zo da shaidu na biyu, kotu ta watsar. Aka zo da shaidu na uku, ta watsar. To za a waiwayo gare ni, ni kuma ina da shaidan waɗanda abin ya faru. Idan na faɗa kuma to kes ya juya.
Na gane. To.
Sai aka tafi. Ai ko muna fitowa wannan lauya muka fito da shi ba, kin ga ma ni ba an ban yi magana ba, lauyan na bai yi magana ba, mutumin da ya karɓe ni hannun beli bai yi magana ba, makociyata ba ta yi magana ba, saboda duk ba a zo gaban mu ba.
Ba ma a zo ba, su tasa ake.
Sai tasa ake. Sai da aka yi zaman kotun nan ya kai 7 haka. Kullum muka zo shaidu ba su zo ba. Kullum muka zo babu shaida, sai a ba da wata ranar ko su ki zuwa. To sai wannan lauya yake roƙon mai shari'a da cewa ya bincika ko ya sallami wannan tunda sun kasa gabatar da shaidu.
Shi ne ai.
Ta ce ita tana da shaidu. Sai aka ba mu rana mafi kusa akan mu zo ta kawo shaida ta biyu. Da ta tashi sai ta ɗauko matar mutumin.
Bayan mutum.
Bayan mutumin ya zo, matar mutumin ai sun riga sun biya su.
To.
To kin ga dole a kawo matarsa Madadi.
Madadi.
To ita kuma matar da ta zo akan ta shaida, ita ma da ita da wata mata suka zo su biyu akan su ne shaida. Mai shari'a da ya kalle su ya kalle su sai ya ce ai ba zai karɓi shaidan mata ba.
Ta.
Bashi da wani nafsi. Idan kuma tana da nafsi da aka ce a karɓi shaidan mata ta je ta yi, sai ta ce sai wani lauya a gurin sai ya tashi sai ya ce yana zai ba ta nafsi, zai ba ta kariya. Saboda kuka take hawaye tana ta sharbewa, ita an yi yunkurin kashe ta, duk kotun da ta je an ki karɓar mata haƙƙi. To sai aka ce to su je su nemo nafsi na shi dai ba zai karɓi shaidar mata ba, ta je ta kawo shaida. To da aka fito sai ake bayanin cewa ai Da muka baro gaban mai shari'a, da aka fito sai ma'aikatan kotun suke cewa to ke wa'annan din a gaban su aka, sai take cewa ai matar wancan ce da ya zo ya watsan kasa a ido. Sai suka ce to Allah ya rufa miki asiri ma. Shi yanzu da ya zo ya ce kiran shi aka yi aka tsara mai matar tasa ita a waje ta kwanta ga an yi da za ta zo ta shaida miji bai sani ba.
To. Ma watsar da su ma kafin a
Aka ce to wallahi ku rufa ka Allah ne ma yi muku sutura, ba a ma bayyana matar wannan matar mutumin nan shaida na farko ba ne. Ya za a yi mata da miji wata alaka ce kuke da su da su muku shaida?
har da su yi muku shaida.
Sannan kuma in miji ya ce shi yana gida aka kira shi waje aka yi mai bayani, ita matar a waje ta kwana sai da aka kira ta aka yi mata bayani, ko kuma ita a waje ta kwana aka yi ta gani?
A yan kotu sun faɗa a waje.
Eh, aka yi ta faɗa. Mata ta ringa Allah ya rufa mata asiri ma ita gwara da ba a yi hakan ba. Muka tafi. To ta kasa kai shaidan nan, muka ƙara zama har so uku.
To.
To sai ya ce zai yi hukunci shi mai shari'a.
To kafin mai shari'a ya hukunci dole mu haƙura mu tara a shiri na gaba. Allah ya sa mu dace.